Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Jimlar kamfanonin jiragen sama uku ne hukumar alhazan Najeriya ta amince su yi jigilar alhazan ƙasar su 43,000 zuwa ƙasa mai tsarki domin aikin hajjin bana. Kamfanonin sun haɗa da kamfanin Flynas da Max Air da kuma Azman Air. Yayin da aka ƙaddamar da jigilar alhazan ƙasar a makon jiya, rahotannin baya bayan nan na nuni da cewa wasu daga cikin jihohi da suka hada da jihar Kano sun bayyana kin amincewa da kamfanin jiragen sama na Azman Air. Alhaji Abba Muhammad Ɗanbatta da ke zaman sakataren zartarwa na hukumar alhazan Kano na cewa.
Magana ta aikin haji, ra'ayin jihar Kano shine waɗanda muka jarraba shekara 4 a jere ba a samu tangarɗa ba. Muna nan akan wannan matsaya, kuma ba mu taɓa rubutawa Azman takarda ta invitation ko kuma ta buƙata ko kuma indicating interest cewar za su yi mana aikin jigilar alhazai na wannan shekara ba.
Tun da maganar gida ɗin nan dai kullum kowa ita yake yi, kamar lokaci yayi da za a ce Kano ta gwada shi Azman.
To, idan kai wannan maganar, shi kansa mai kamfanin Max Air da kuma kamfanin a kusan dukkan harkokinsu na yau da kullum da ofis ɗin a jihar Kano yake. Kuma ina son tabbatar maka kai 99.9 na ma'aikatan Max Air 'yan jihar Kano ne. Mun yi aiki da Max 2018, mun yi da su da 19, an samu kwarewa da kyautatawa na zai bakin Allah ba su bata mana ba. Kuma ga wani dalili da za a sa wani wanda ba ni na zaɓa ba, kuma hurumin jiha ne da ta zaɓi kan jirgin da zai mata wannan.
Sai dai Alhaji Lawan Suleiman da ke zaman babban manajan aikace-aikace na kamfanin Azman Air ya ce tuni suka fara jigilar alhazan da hukumar kula da ayyukan hajji ta Najeriya ta amince su yi safarar su zuwa Saudi Arabia su fiye da 7,000 a jihohi daban-daban na Najeriya. Daga cikinsu kuma akwai jihar Kano da adadin alhazanta ya zarce 2,000.
Mu dai babu wani da izo da minti ɗaya ko ya rubuto ko faɗa mana cewar ba za mu masa aiki ba. Mu dai ba mu ji ba, kwanan muka tattauna da shi. To haka kuma muna nan mun mu muna kan bakanmu da shirye-shiryen, mun gama komai. Lokacin da muke jira ya zo samun mutane, insha Allah mu ɗauka.
A jimlar alhazai nawa ne ita na kwanta baku daga jihar Kano misali?
2,624. Tuna kuma tana da 2,932. Sai Yobe tana da 1,012. Sai Armed Forces da suke Lagos suna da 282. Muna total wajen 7,920.
Da na tuntuɓi kakakin hukumar alhazai ta Najeriya, Hajiya Fatima Usara, ta ce ba ta da wata masaniya dangane da sauyi akan hukuncin hukumar na baiwa kamfanin Azman jigilar alhazan na jihar Kano.
Azman ne aka ba, ai mai ma press release akai. Jiragen sama da kuma jihohi da aka yi allocating kowanne.
Babu wani abu da ya biyo baya kenan a hukumance ko a wurinku?
A wurin mu ni da iya sani na ba wani abin da ya biyo baya.
Rahotanni sun ce da yammacin yau ne aka tsara Gwamna Abdullahi Umar Ganduje zai kai wata ziyara ofishin hukumar alhazai ta ƙasa, ziyarar da wasu ke alakantawa da ƙoƙarin tausasa hukumar ta amince da buƙatar gwamnatin jihar Kano ta ƙwace jigilar alhazan jihar daga kamfanin jiragen sama na Azman Air, duk da cewa mamallakin kamfanin ɗan asalin jihar Kano ne.
A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.